نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum yan musulmi. Yau 10 ga watan 6, miladiya shekara ta 2023 da 22 da 22. Taken hudubanmu na yau shine musulmi sun shiga halin kaka na kayi a Najeriya. Musulmi da nake nufi na arewa, ba dukkan musulmin ƙasar nan ba, a musulmi 'yan arewa, haifaffun arewa su nake nufi. Akwai musiba babba da ta tunƙaro su wadda Allah kaɗai ya san ƙarshenta. Kafin kan wannan maudu'i ko topic da zan tattauna shi a daidai wannan lokaci, akwai ɗan wani tsokaci da nake so na yi da kuma isar da waɗansu saƙonni kamar haka. Na ɗaya shine, kamar yadda kuka sani, 'yan siyasa sun rufe bakin sarakuna saboda sarakuna ma'aikata ne na gwamnati, ana biyan su albashi, a sakamakon suna ƙarƙashin gwamnati ne, ba sa iya yin magana akan kurakurai da gwamnoni suke tabkawa ko suke aikatawa saboda jin tsoron albashinsu ko tsoron kujerarsu. Abin da ya rage kawai matalakawa shine mimbari. Abin da ya rage matalakawa mimbari. To yanzu ƙoƙarin da ake yi shine mimbarin ma a rufe masa baki, a rufe masa baki don iyan siyasa samu cin karansu ba babbaka, su yi abin da suka ga dama ba mai ce musu cikanka. Ƙoƙarin da suke yi kenan. Sai sa ire-ire na irin su Sheikh Musa Lukuwa, irin su Malam Murtala Sada, irin su Abdullahi Ibrahim da ke Zamfara, ga sunan da in ka bi jihohi irin na su Gombe, su Kano, Sokoto da sauran wurare da aka samu masu mimbari mai motsi. Kun san mimbari akwai mai motsi, akwai macaccen mimbari wadda la yuharriku sakina. Su wannan ba sa fuskantar wata matsala, domin dama wannan mimbarin nasu macecce ne. To macecce kuma baya motsi, in ka kira shi ba zai ji ba, baya da wani katabus. Kamar yadda na faɗa, 'yan siyasa masu riƙe da madafun gwamnati suna son su rufe bakinmu, hatta kai ma maganar da wasu 'yan tasha za su shiga gidan rediyo su yi, ko talabijin ko kafafen watsa labarai, su yi hada zagi da cin mutunci. Ta amma mu da mu zo kan mimbari ba tare da mun tura ma wani ashar ko mun zage shi ba, sai ka ga muna fuskantan musgunawa da cusgunawa na irin waɗanda wancan 'yan tashan da suke gidan rediyo talabijin su ba sa fuskantansa. A cikin wannan shekara da ta gabata zuwa yanzu, 'yan sanda, kwamishinan 'yan sanda na Bauchi Ya kira ni zuwa gurinsu a yadda nake lissafi ɗaya har sau biyar. A satin nan ma ranar Laraba zuwa Alhamis sun kira ni. Amma abun mamaki, don na ce muku duk abin da yake faruwa dole in bayyana muku don ku san me ke gudana. An kira ni sai aka ce mini gwamnati ne take ƙarana kan huɗubar da na yi a satin da ya wuce. An samu huɗubar naji, sai na ce to me ake tuhuma na a cikin huɗubar? Police commissioner shi da kansa ya samu naji, ce to me ake tuhuma na? Ɓangaren da aka saka mini zan maimaita shi yanzu ku ji. Shine a inda nake magana cewan an yi ta yawon neman kamfe a jihohin Najeriya. An gama kamfe an dawo da ƙuri'u guda nawa? 20. Murtala. Sai nake cewa kuɗinmu kuma da aka ɗiba aka yi yawo da su waɗannan jihohi za mu yafe? Muka ce ba za mu yafe ba. Muka ce ba za mu yafe ba. Don lokacin da aka ɗiba ba shawarce mu ba, kuma ba mai tilasta mu mu yafe. Iyaka abin da ke ciki kenan, ko ba haka na faɗa ba? To shi nace to akan me ake ƙara na? Ina kuma takardar da aka rubuto na ƙara? Babu ita. An taɓa kawo ƙara babuli oral da baki kuma a karɓa? Kuma ina statement na mai ƙara, complainer, ina statement ɗinsa? Babu. To ni an mun adalci a ce ni in je yi statement, in na zo statement me dan rubuta? Ba takardar mai ƙara. Mai ƙara bai zo statement bai. A ƙa'ida ya kamata mai ƙara ya zo ya ba da statement, ni ma zo in bayar, in san ma da wa nake faɗa, in san wa yake ƙara na, amma babu. Ƙarshe kawai sai CP ya ce in je in ba da statement. Na ce in ba da statement akan me? Ya ce ka je dai ka bayar. Na ce to shikenan, bari in je in bayar. Da na je na rubuta cewa na yi huɗu ba satin da ya wuce akan abin da ya shafi siyasa, akan abin da ya shafi tsaro, akan abin da ya shafi talakawa, shikenan na rufe magana. Ah, to su ma ai ba su faɗi specifically ga abin da ake ƙarana ba, balle in ansa yes or no. Ai sai ka san abin da ake ƙaranka guda, shi da aka ce ko ka yi ko baka yi ba. Ko kotu ka je sai alƙali ya bayyana maka, ya ce maka ana tuhuman ka akan kaza da kaza da kaza, mai da ka ce ka yarda ko baka yarda ba. To babu wannan. Kenan kaga gwamnati tana amfani da 'yan sanda against me. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma na ga police commissioner ce ban ji daɗin yadda aka yi mun ba. Kuma kafin tun ina gona inviting ɗina, na ce masa ni ina gona. Ya ce lalle in zo. Na ce ka ban short notice, yanzu kake gaya wajen 11 kuma kake ce in zo yanzu. Na ce leburorin da na ɗauka ni nake monitoring ɗinsu, in bana nan aikin ya tsaya, in zo ne asarar kuɗin ba su kuɗin wuni. Da kyar da ya ce sai washe gari, ya ce washe gari ka zo 8 zuwa 9. Ga Abdulmalik shi ya ɗauke ni muka je. Zuwa 9 muna gurin, amma shi bai zo ba sai ƙarfe 10. Na yi awa guda ina zaune a gurin. Ai kaga an walakanta ni. Za su yi shehin garin nan haka? Kaga itimin ne ba kowa ba ne. Almajiran da nake da su da magoya bayan da nake da su bai wuce a walakanta ni ba, saboda a cikawa a yi wa gwamna aiki. Abin na fahimta ke, na gaya masa a yama an hatsi, na gaya masa abin da aka yi ba kyauta mun ba. To wani abun mamaki, ba na ba da wani statement na dawo gida, sai aka ce wai in sake komawa, wai zan rubuta undertaking ne. Na ce in rubuta undertaking akan me? Sun san ma'anan undertaking, ni na san ma'anansa. Undertaking ba shine ka yarda ka yi laifi, ka yi alkawarin ba za ka ƙara ba. Ba shi na undertaking ba? Na ce to na farko ba dan zo ba. Ɗaya kenan. In za ku zo ku kama ni a matsayin arrest, Ku zo kama naka, amma da kafa na dai ba dan dawo ba, ina da abun yi. To bayan ban je ba, can wajen bayan la'asar sai gashi ɗaya daga cikin ofisin CID ya zo da takarda. Ya zo ya same ni ya ce, to malam, an umarce ni in ce maka za a soke wannan statement da ka bayar, yanzu undertaking da ka rubuta. Na ce billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba wanda ya sai saka ni rubuta undertaking, ba kuma zan rubuta ba, na yi rantsuwa. A taƙaice dai na kore shi da ya tafi. To nan abin da nake, saƙon da nake so in isar muku, gwamnatin jiha wadda ta amfana da irin wannan hudubobi da muke yi har ta kahu, to yanzu an zo matsayin wanzami baya son jarfa. Suna son by all means sai sun yi amfani da 'yan sanda an rufe mun baki, kuma wallahi ƙarya ne, ba mai rufe baki na. In dai kuna son baki na ya mutu, to shine ku harbe ni ko ku kashe ni. Amma in dai kun bar ni ina motsi, wallahi sai na caccaki rashin gaskiya da ake. Wannan shine ku ɗebe tsammani ma cewa kawai dan yi shiru, kar ma ku ɗebe tsammani cewa ba dan yi shiru. Wannan shine gaskiyar magana. Amma sai dai ko abin da nake sanar da ku shine cewa idan gwamnati ta kasa samun biyan bukatanta ta wajen 'yan sanda, to za ta biyo ta wata hanya. To duk abin da ya same ni kusan ita ce. Wannan shine gaskiyar magana. A wannan yana gaya muku ne saboda mu ba wani ɗan gundan da zai ba mu tsoro. Duk gundan ka wallahi muna gaban ka. Yawwa, wannan shine gaskiyar magana. Saboda mu muna da Allah. Mu muna da Allah. Yawwa, muna da Allah, soja maganin ɗan gunda. Wannan shine gaskiyar magana. Muna da Allah. Muna da Allah. Duk makircin da zaka yi ka je kai, ai na ji yayi ta ashar, yayi ta ashar, dai ɗauki mataki. To don Allah in ka fasa ɗauka ka rena Allah. Ka ɗauki duk matakin da zaka ɗauka. A lokacin da muke wannan gwagwarmayan a nan, ai duk magoya bayan su a nan suke sallah, suna jin daɗin abin da ake yi. Yanzu kuma reshe ya juya da mujiya, wanzami baya son jarfa, zaka ce zaka yaƙe mu, to bismillah. Bismillah. Ana shine. Abu na gaba shine saƙon da yake so in sarka ban je straight to the point. Akwai da ake ce masa Nasiru ɗan gidan Yahuza Bauchi, wanda ya takarar reps ya tashi da ko ƙuri'a ɗaya bai tashi da ita ba. Haka ne? To ya yi wani audio ya aika mun direct, ya mun zagi irin na 'yan tasha. Kun san a baya can ma ya zage ni, ya zagi Bello Yabo, to yanzu ya maimaita. To amma ni abin da ya ban mamaki, a ce ɗan gidan Malam Yahuza Bauchi a ce zai yi magana akan wata matsala, bai jawo aya ba ko ƙwaya ɗaya, bai jawo hadisi ba ko ƙwaya ɗaya, sai dai ashar manya-manya. To wannan gida ya lalace. Wallahi gida ya lalace. Wallahi mu muna tsammanin irin wannan gidan in wanda zai yi magana zai jawo aya, sai jawo hadisi. Amma sai aka samu akasin haka, sai ya kawo zuƙu na tasha. To amma ni ba wanda na tura masa, saboda ni bai kai shi ya faɗa in faɗa ba. Inda akwai wanda zan yi magana da shi, da Malam Yahuza Bauchi ne, dan yana zuwa gurina, har alheri ina masa, shi ya sani, har tafiye-tafiye ma muna yi da shi. Wannan albarkacin ya sa zagin da yi wa iyayena, na bar shi da Allah. Na bar shi da Allah. Yawa. Sai sa ma ban bai ma ɗalibai na ba, balle su ji haushi su ce za su mayar masa. Kai har ƙazafi irin na 'yan bidiya da suke, shi ma ya mun wannan ƙazafin. Har wannan ƙazafi da 'yan bidiya suke mini, wanda suke yi wa kowa mai kira ga zuwa sunna, shi ma ya mini, amma duk na bar shi da Allah. Allah ya kama na maganinsa. Eh, Allah ka tura masa wani kare daga cikin karnukanka ya Allah. Ku ce amin. Allah ka tura masa wani kare daga cikin karnukanka ya Allah. Iyakarta bakinta kenan. Bakinta kenan. Amma ni kalma ɗaya ba zai ji ta zagi a bakina ba, insha Allah. Dan ba shi na koya ba, ba kuma shi nake koyarwa ba. Yawwa. A'a, ba ruwanku. A'a. A'a. Dalilin wannan yasa ban aika ma kowa odiyon ba. In na ga dama zan aika. In na ga dama dan aika. In na tura wannan odiyon, ta yi ma bari iya fita waje ba.
Wallahi in tura wannan audio ta bari iya yawo ba ma. Ta amma wannan ba shine manufa na ba. Tun da nake karantarwa ban taɓa sa kai wani hari ba. Amma in ka kawo mana za mu kai maka. Wannan shine gaskiyar magana. Wannan ka haka nake tafiya. Yawa, in ka kawo mana za mu kai maka. Self defense. Dole mu kare kanmu. Yawa, amma ni ban taɓa cewa kai wani hari ba. Wannan shine gaskiyar magana. Abu na gaba, saƙon da yake so isar, zaɓe da aka yi na 'yan takara, yanzu ga dukkan alamu ya tabbata 'yan takara a nan arewa a ƙasar nan wadda su fafata mutum uku ne, ko mu ce mutum huɗu waɗanda ake ganin da su fafata. Akwai Atiku Abubakar, akwai Bola Tinubu, akwai Kwankwaso, akwai Peter Obi. To, Peter Obi ba na buƙatar na yi magana kansa a yanzu. Su kansu ma waɗannan 'yan takara guda uku ɗin, da Kwankwaso da Atiku Abubakar da Bola Tinubu, dukansu musulmi ne. To lokaci bai yi ba da zan ce wani abu akan ko ɗaya daga cikinsu, saboda ni bana gaggawa. Abin da kawai nake maimaitawa a yanzu, Allah ka zaɓa mana mafi alherin cikinsu. Na rufe wannan. Na rufe wannan. Straight to the point. Musulmi na arewa suna fuskantar musiba da tashin hankali da ƙalubale. Me yasa? A hudubobin da na yi a baya na yi maganan yadda ake kaiwa musulminmu na arewa hari a ƙasan Ibo, wadda kuma kowa ya san wannan. An kashe bila adadin, an ƙona dukiya bila adadin. Kuma duk abin da suka yi ɗin nan, a matsayinmu na musulmi masu dattaku, masu sanin ya kamata, don wallahi in ka auna al'ummar duniya gabaki ɗaya da addinai na duniya gabaki ɗaya da suke existing a wannan zamani, billahi allazi la ilaha illa, ba wai dan musulunci shine addini na ba, amma ba wanda ya kai musulmi adalci. Ba wanda ya kai musulmi adalci. In dan ba da misali a nan arewa, irin su Bauchi, su Kano, Maiduguri, Yola, Adamawa da dai sauransu, inda faɗa dai kaure tsakanin Inyamuri da Bahaushe, to za su yi su gama su biyu, sai dai su je su kare wajen 'yan sanda. Amma ba wani mutumin arewa da zai farma Inyamuri don ƙabilancin ana faɗa da ɗanmu. An taɓa haka? A can kudu haka yake faruwa? Da faɗa dai kaure tsakanin Bayarbe da Hausa, su biyansu za su yi su gama su daku, su kai zuwa ga 'yan sanda. Ba wani Bahaushen da zai shiga ya ce bari ya taimaka ma Bahaushe don a ci mutuncin Bayarbe. Me ya kawo wannan? Dattaku, adalci, sanin addini. Amma ƙasan Yarbawa haka yake? Faɗan da aka kashe Hausa mu sama da 100 a Ile-Ife, me ya jawo shi? Kabilanci. Abin da ya faru a Lagos, a EndSARS aka kashe Hausawa, me ya kawo shi? Kabilanci. To yanzu ga wani abu ya taso. A satin da ya gabata, a wata local government da ake ce mata Owo, Owo a Ondo State, Owo local government, Ondo State, waɗansu mahara waɗanda ba a san ko su waye ba sun kai hari coci, sun kashe mutane aƙalla ko 40 ko 50, ko 40 ko 50. To mu a wurinmu, mu musulmi, ba mu goyi bayan wannan hari ba, don addinin musulunci bai da tsokana ba. In mutum bai kawo maka hari ba, baka kai masa. In mutum bai kashe ka ba, baka kashe shi. Mu ba mu goyi bayan wannan hari da aka yi ba. Kuma wallahi tallahi har zuwa yanzu ba mu san waye kai wannan harin ba. To koma waye ya kai, mu ba mu goyi baya ba, tunda mu ma ba ma so a kawo mana hari ba mu komai ba. Haka ne? To ba da mu so a kai hari ma wani wanda bai san hawa bai san sauka ba. Da Allah ku buɗa musu shigo mana. Duk wanda yake waje shigo kawai, ko kuma su je sama, ko ku je sama, akwai speaker a sama, Ko ku sauko nan, da Allah ku mammatsa musu, ku mammatsa musu. Duk wanda yake waje ya shigo. Mun gode da wannan ni'ima ta ruwa. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Wannan tsadan abinci Allah ka sauwaƙa ta. Tashin farashi Allah ka sauwaƙa shi. So an kai hari. Wannan hari kamar da na faɗa ba a san suwaye ba, amma ma'aikata ta cikin gida, Interior Ministry, sun ce suna zargin ISWAP ne. Sun ce suna zargin ISWAP ne, amma ba su kawo wani dalili ba. To mu ɗauka su ne, mu ɗauka su ne. Don yi bayani a kai. Na biyu, ni kuma ina zargin cewa waɗanda suke so su wargaza ƙasar nan don su samu waɗanda su taya su faɗa, musamman IPOB, ƙasar Inyamurai, ƙungiyar Inyamurai, za su iya kai hari ma Kiristoci kuma a ƙasar Yarbawa don su shigo da su filin faɗan. Zai yi ko ba zai yi ba? Mai sauƙi ne, zai yi. Don su shigo da su menene fagen. Idan su sun auka mana, Yarbawa ma Kiristoci su auka mana. Kaga kenan musiban ta ƙare akan wa? Akan musulman arewa. Abin da ya bari shine ma nake so in je kansa. To mu ɗauka ISWAP ne suka yi, kuma babun mamaki ne aka ce su suka yi ba. To shin ISWAP ɗin mu sun bar mu? Wai mu musulmin arewan sun bar mu? Hararen da ake kaiwa a irin su Yobe, su Maiduguri, su Niger State, su Kaduna State, su wa ake zargi? Su. To idan su ba su bar mu ba, akwai adalci ga Yarbawa don an yi wannan abu ku fito kama kashe mutanenmu musulmi? Akwai adalci? Akwai matasan da sun je shan shayi an yanka su, an harbe su. Akwai direbobi an kashe su. Akwai masu acaɓa an kashe. Kuma gwamnan bai ce komai ba. Shugaban ƙasan da zai tilasta ma gwamnan ya yi bincike bai ce masa komai ba. To kun ga mu mun shiga cikin musiba. Kuma wani abun bakin ciki, idan kuna zargin cewa musulmi ne suka yi wannan, bari ku rama a kansu. Ya aka yi ba ku taɓa Yarbawa musulmi ba? Ai akwai musulmi da yawa cikin Yarbawa. In dai kan addini yasa kuka yi mana haka, ya kamata a ce an kashe Bayarbe musulmi. To kenan kaga mu yanzu mun shiga gaba zaki baya damusa. Ƙasar Inyamurai daga an yi musu abu ya bata musu rai, su huce a kanmu, su kashe mu. In sun kashe, sun kashe banza, ya tafi haka, ba abin da da yi. To yanzu gashi an fara ƙasan Yarbawa kuma, ko da ke ba ma fari ba ne, wanda da ke da alaƙa da addini ƙarara. Wannan shine abin da ya faru a wanda kwanan nan, don musulmi suka dinga bi kuma na arewa suna kashewa, suna ƙonawa. Yanzu tsakani da Allah, ku Yarbawa mun taɓa muku haka? Inyamurai mun taɓa muku haka? Duk dattakun nan da muke da sanin ya kamata da adalci, cewa mu ba za mu yi kisa bisa zace-zace ba, ba za mu auka ma wanda bai auka mana ba. Duk wannan bai ishe ku ku shiga taitayin ku ba ku raga mana. An yi hira da sarkin Hausawan Owo na Ondo ɗin, ya ce sun ɗabi gawawwakin aƙalla mutane biyar, ba a san waɗanda aka sai a sassa ba. Kuma har yanzu gwamnan bai fito ya yi ƙoƙarin a gano waɗanda suka yi wannan ta'addanci ba. Kai, akwai wadda ma ya fito a matsayinsa ma na Kirista yake cewa duk inda aka ga musulmi ɗan arewa a kashe a ƙona. Amma har yanzu ba a yi calling ɗinsa to the order ba, ba a yi calling ɗinsa to the book ba. Kamar yadda Sunday, wane ne? Sunday Benere Ighoho ya yi kira cewa a kashe mu, a hallaka mu, ya tsallaka ya tafi Benin. Bayan ya tafi Benin, ‘yan uwansa Yarbawa suka je suka yi kutukutu a dawo da shi. To kun ga mu musulmi ‘yan arewa mun shiga uku yanzu. Gwamnati ba za ta iya komai wajen kwato mana haƙƙinmu ba. Mu kuma dattaku da mutunci Da sanin ya kamata ya hana mu ce da mu ɗauki fansa akan abun da mutumin da mu tabbatar da yana da hannu ba. Kamar yadda su da hauka da wauta da rashin dattaku da rashin adalci, daga abu ya faru sai su zo bakin titi suna kama Hausawa mu daidai suna masa yankan kaza. Kamar yadda dama Kiristocin ƙasar nan sun saba haka, duk abun ɗaya ne, ba su da adalci. Yanzu hanyar Plateau ɗin na wajen Birom, daga abu ya faru ko tsakaninsu da Fulani, sai zo hanyar Abuja su datse. Wanda ya fito mutumin Bauchi ne ko Gombe ne ko Yola, yana tare da iyalansa, bai san hawa ba, bai san sauka ba, su yanka shi, su kona motarsa, kamar da suka yi wa Janar Idris a Kaduna. Sai suna haka wajen Katabawa, in wani abu ya faɗi tsakaninsu da Fulani, sai zo wannan babban hanyar su datse. Ka zo baka san hawa ba, baka san sauka ba, su datsa ka, su kashe ka, saboda su arna ne, ba su da adalci. Mu muna haka? To alhamdulillah, the difference is clear, the difference is clear. Mu ba mu haka. Inda yadda kuke muna yi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, da yanzu ba wata ƙasa da ake ce mata Najeriya, da babu ita. Da wani da ya kafa ba cewa shi ɗan Najeriya ne, wallahi da babu ita. To amma alhamdulillah, Allah ya sa mana dattaku da adalci da sanin ya kamata, kuma aka samu malamai masu karantarwa, masu zurfin tunani, masu adalci. Wallahi da yadda Kiristoci fastoci suke mahaukata, suke zuga mutanensu, wallahi da haka muke, da ƙasar nan babu ita yanzu. Amma ku kullum mu kwantar muku da hankali, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Amma kamar yadda na faɗa a satin da ya wuce waccar, to an kusa a ƙure mu, an faso an kusa a ƙure mu, an yi kusa a zo wajen red line ɗin da ba za a tsallaka shi ba. Ko dai gwamnati ta yi wani abu, ko kuma mu za mu yi da kanmu. Duk dokokin duniya sun yarda da self defense, ka kare kanka. Ba za mu yarda a kare mu ba, ba za mu yarda ba. Duk wanda ransa ya ɓaci ya huce akan musulmi, kowa ransa ya ɓaci. Ɗan acaɓa ya ɗan je yana neman kuɗinsa, bai san hawa ba, bai san sauka ba, ka ƙona shi, ka ƙona mashin ɗin. Wani ya je yana yankan farcensa, ka ƙona shi. Wani ya je yana sai da alewarsa, wani yana gadinsa, wani yana dukancinsa, wani yana gadinsa, ka kashe shi. Addinin ka aka ce makaryata, ba ku ne kuke ce Annabi Isa ya ce in aka mare ka a wannan fiska ka sake ba da wannan ba? Ko ba kuke karanta a Bible ba? To ya wanda bai mare ka ba kuke marinsa? Ya nuna ba ku aiki da Bible. Mu muke aiki da Qur'ani na gaskiya. Qur'ani ya ce, "Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Allah ce, ya ku musulmai, kada saɓani da ke tsakaninku da waɗansu mutane wanda ba musulmi ba ya hana ku musu adalci, ku musu adalci. Adalci shine kuma tit for tat, wanda ya maka kai masa, amma ba wanda bai maka ba ka je ka auka masa. Wannan zalunci ne. Da haka ana zaluntar musulmi a ƙasar nan, ana zaluntar musulmi. Kuma babban dalilin da yake sa ake zaluntar mu abubuwa guda uku ne. Ɗaya bai cutar da mu ba, biyu sun cutar da mu. Rike su da kyau da aka ji su. Abubuwan da yasa ake zaluntar mu a kudu abubuwa uku ne, abubuwa uku ne. Ɗaya bai cutar da mu ba, biyu sun cutar da mu. Bari irga musu ku ji. Waɗanda suka cutar da mu na farko su ne ƙungiyoyin da suka ɓulla a cikinmu, su Boko Haram da ire-irensu. Duk wani abin da kai a kudu sai a ce Boko Haram, sai a auka maka. Mu mun cutu a wurinsu ba mu tsira ba, a can kudu ma a ce mana Boko Haram a kashe mu, ba mu tsira ba. Kun ga abu ɗaya? Abu na biyu, General Buhari shi ya cutar da mu. Buhari shi ya cutar da mu. Kun san dalili? A can kudu, tunda Buhari musulmi ne, sunansa Muhammadu Buhari, kuma ba sa son musulmi ya yi shugabanci ko ta kaka. To duk wani abin da ya faru da musulmi sai a ce ɗan gidan Muhammadu Buhari ne, sai a auka masa. Billahi allazi la ka tambayi 'yan kudu abin da ke faruwa kenan. Duk abin da kai a ce, ba ubanku na mulki ba, ba babanku na mulki ba, to za ku ci abu kazan ku, sai auka mana. Mu kaga Buharin bai mana komai arewa ba, ya cutar da mu. Arnan kudu kuma saboda shi, kasancewarsa musulmi, kasancewarsa Muhammadu, ana cutar da mu. Billahi allazi la ilaha, wannan haka ne, ana cutar da mu.
Nnamdi Kanu, kafin a rufe tasharsa ta rediyo, ina bin sa ɗaya bayan ɗaya kullum. Idan ya tashi attacking mutanen Arewa, kalmomi uku yake amfani da su: Boko Haram, Hausa Fulani, kaji biyu, na uku Buhari. Kai masu comment ma in sun shiga kan waɗannan abubuwa uku suke karkarewa su ci mana mutunci: Boko Haram, Buhari, Hausa Fulani. Hausa Fulani kama abin da suke kira mu goggon biri da jan biri. Nnamdi Kanu irin kalmomin da ya riga amfani da shi kenan. Ya ce mana baboon, ya ce mana monkey. Abin da ke faɗa kenan in ya zo kan Hausa Fulani. To ku na ukun wadda bai cutar da mu ba shine Musulunci, saboda mu musulmi ne. Musulunci ya zo mana da gata. A da sunan Musuluncin, saboda ƙiyayya da Musuluncin, sai a kashe mutum bai san hawa ba, bai san sauka ba, saboda kawai kasancewanka musulmi a kashe ka. To ina yancin addini? Ina yancin addini? Ina freedom of religion? Ina yake? Babu shi a ƙasar nan. Tun da waɗansu ƙabila za su fito su kashe wani da sunan addininsa, ba maganar yancin addini, kuma ba a hukunta su, ba a hukunta su. Yau inda ƙabilancin da kuke na addini da muna yi, da wallahi babu coci ɗaya arewa, coci ɗaya ba za a samu arewa ba. Amma muna zaune lafiya, ba mu taɓa cewa kai wani coci hari ba, ba mu taɓa cewa kai masu zuwa sabis hari ba, ba mu taɓa yi ba. Yawwa, mu taɓa yi ba. In ka ga haka ya faru, ba mu muka umarni ba, wani rikici ne taso na addini. Lokacin su kona masallaci, a kona coci, wannan ka ya sha faruwa da can da can, yana faruwa irin wannan. Amma dai mu mai umarni mu ce a je a kona coci, mu wata haka, don manzo Allah bai ce ai haka ba. Mu kuma muna bin manzon Allah. Ba inda manzo Allah ya ce ku je ku kona wurin ibada. Kai, hasali ma manzo Allah in zai tafi wurin yaƙi, in ya zo ya tarar da masu ibada a coci, yakan ce ku bar su da abin da ya shagaltar da su, je su yi abin su. In ma ya aika runduna, yakan ce in ku samu su ibada a coci, ko Yahuda ko Kirista, ba ruwanku da su matukan ba su yaƙe ku ba. Kaga adalci, kaga adalci na Musulunci tun daga manzon Allah. Duk wanda bai san wannan ba ya dai jahili, amma duk malami ya san da wannan umarnin manzon Allah. Kai, in za a je wurin yaƙi ba, manzon Allah yakan ce kar ku taɓa mata, kar ku taɓa yara, kar ku kai bishiya ma mai ƴaƴa in kun samu ta abokan gaban ku kar ku ƙona. Wannan wayan addini ne mai adalci. Su haka suke? Matan nan da suka ƙona, ƴaƴanta sun bari? To mu ko da yaƙi muka je, ba za mu taɓa mace ba, ba za mu taɓa yaron da bai balaga ba, ba ma taɓawa. Mu addini mu addini ne mai hankali, mai adalci, wanda ya san ya kamata. Ku ne kuka samu wani addini jebu wadda ya ke gaya muku gaskiya, ko kuka mai da shi jebu. Yanzu dubi, mu gode ma Allah mu musulmi. An sako wani fasto wani labari da ya bayar adalcin Musulunci. Ya ce, "Wherever you find Muslim, they will tell you Muslim akhul Muslim. Muslim is a brother of Muslim." Ya ce musulmi dan uwan musulmi ne, haka su musulmi suke. Fasto ne fa. Ya ce to mu Kirista haka muke, haka muke, mun yadda mu yan uwan juna ne mu Kirista. Sai citing example, ya ce wata rana ya tafi wani assignment da shugabansu ya tura shi, sai guzurinsa ya ƙare, ba zai je hotel ya kwana ba, sai ya je wajen wani coci arewa, arewa ne ma ya zo coci. Da ya zo sai ya je samu faston cocin, sai ce masa kai mun izini in kwana a coci. Sai ce to ya dakata. Sai ya je wajen matarsa. Shi wannan fasta mai bada labari ya ce sai ya ji suna argument, suna ja in ja tsakaninsa da matarsa. Wani yana ce a bashi ya kwana, wani ya ce kar a bashi. Ya ce ƙarshe dai suka ce ba zai kwana a cocin ba. Ya ce sai ya tafi masallaci. Yana zuwa masallaci sai samu mai sharan masallaci. Sai ce masa assalamu alaikum. Ya ce sai na ce masa assalamu alaikum. Sai ce wa alaikum salam, dan uwa daga ina kake? Ce masa a daga matafiyi ne yake ba da wurin kwana. Shiga masallaci ka kwana. Ya kawo mun ruwa, ya kawo mun abinci. Ya ce da gari ya waye na kwana a masallacin. Wannan mutum ya zo ya mun sallama, ya ce in gari ya waye da a kawo maka abinci, wato kafin a yi sallah haka. Ya ce kafin a yi sallah na fita na tafi abina, saboda shi ba sallah. To kaga nan yana nuna maka yan uwantaka da ke tsakanin mu musulmi.
Kuma shi da kansa yake faɗa ce babu irin wannan. Ya ce to muna ce shugabanci ya dawo zuwa ga Kirista, ta yaya kiristan shugabancin Najeriya zai zuwa ga Kirista, wadda mu ma kowa kansa ya sani mu Kiristoci? Ya ce kullum muka buɗi baki, power must come to Christian or to South. Ya ce how, ta yaya shugabanci power da ya zo gare mu? Kowa yana yi don kansa ne. Ya ce su waɗannan da kuke renawan suna taimaka ma 'yan uwansu a matsayin su musulmai. Alhamdulillahi, tare cewa hakan da ake yi din akwai wasu jahilai a cikin mu ba haka suka ɗauka ba, amma dai masu ilimin cikin sun san musulmi dan uwan musulmi ne ko ina yake. Amma jahilai cikin wasan wannan bari kai, wasu jahilan ma in ka same shi a ofis bai so ya nuna maka cewa shi musulmi ne ma, balle ya taimaka maka. Akwai su a 'yan sanda, akwai su a sojoji, akwai su immigration, akwai su a custom. Kai, a wannan ɓangaren kan ma gara kice gara ma Kirista ma, gara ma Kirista. Don mun sha gani idan wani case ya kai ma Kirista shi masa wajen 'yan sanda ko sojoji ko immigration, in akwai Kirista a wurin, billahi alladhi la ya yi ƙoƙari ya sama masa mafita, sai ya sama masa mafita. Ani kan na gani a gabana. Amma mu musulmi ne dan uwanka ba ma ya saba maka mafita ba, sharri ma dai maka. Duk muna da wannan, muna da wannan. Nan shi wance yana magana a ɗaiɗaikunsu ne, amma ma'aikatan su da ofis, wallahi tallahi Kirista suna taimaka ma 'yan uwansu. Ka je Abuja ka gani, ka je ko ina ka je, ka je wajen 'yan sanda ka gani. Ai na ta gaya muku a township shekara 15 da ya wuce, wata yarinya ta daki wani da bokati musulmi, ta fasa masa kai. Bayan ta fasa masa kai ya kai ƙara township nan, wanda aka samu sajan ɗin da yake kan tebur ɗin Kirista ne. Lokacin ni kuma wani case ya kai ni na je belin wani. Lokacin da yake rubuta case ɗin sai na leƙa, sai na ga ya saka musu two fighters, two fighters. Ko gane ba ne? Wanda suka yi fada su biya tsakaninsu. Kai da aka fasa maka kai ka kawo ƙara, kuma wanda ya fasa maka kai an ce two fighters kenan, aka kai kotu kaga duka da musu hukunce a musu tara. Sai na ce masa a'a, ka ji tsoron Allah, dan ita wannan Kirista ne ta yi ta'addanci, ta fasa masa kai, kuma ya riga ta zuwa kamar yadda a statement ɗinsa shine akan layi. Ta zo ta ce sai ta sha gabansa bai yadda ba, ta fasa masa kai, ya kawo ƙara, kuma ka rubuta two fighters. Na ce ko ka goge ko in gaya DPO. Nan take san na sa abin da nake yi, ya goge. Na ce to kai kana tsaye baka jin turanci, baka iya komai, ga abin da ake so a yi maka, ka tashi ka nemi haƙƙinka. Na ce in an aka tafi a matsayin two fighters ɗin nan, to wala aka je kotu duka da muku tara, duk tara da a yi muku. Kaga ya saba mata mafita. So gaskiyar magana, jami'an tsaronmu, ku ji tsoron Allah. Mu ba mu ce ku ɗauki rashin gaskiya ku bewa mai gaskiya ba, ko ku ɗauki gaskiya ku bewa rashin gaskiya. Mu ba haka muke ce ba. A alal aƙalla abin da muke so ku yi mana adalci, a biya musulmi haƙƙinsa. In kuka yaka kun gama mana komai. A biya musulmi haƙƙinsa. Kada kuna nan a danne haƙƙin musulmi. In kuka kun ci amanan addinin ku, kun ci amanan al'umma, kun ci amanan aikin ku ma, kun ci amanan aikin ku. So abin da ya faru a Ondo, wannan wata musiba ne ta fara turƙaƙo mu da sunan addini. Da abin da ake mana da sunan ƙabilanci ne tsakanin Yarbawa da Hausawa. To yanzu tun da an kai musu wannan hari, wanda babu tabbas ɗin wanda ya kai hari yanzu ɗin, to kuma sun koma suna hucewa a kanmu. Har ana cewa duk inda ga musulmi Bahaushe a kashe shi, a fita da shi daga Ondo. Kuma wannan gwamna na Ondo ɗin, wa ake ce masa wai? Eh? Akeredolu. Ya taɓa cewa dukkan Fulani masu bar masa jiharsa. Ko ba kai faɗa ba? Amma Buhari ba wani mataki da ya ɗauka kansa. A Najeriya da aka bai ma kowa 'yanci ya zauna kowane sassa, kowane ɓangare, kowane jiha, yau ga wani gwamna yana cewa ba abu da a bar wata kabila ta zauna a gurin ba. Ya keta dokan constitution kuma aka bar shi ya sha. Saboda babu gwamnati tsayayya a tsakiya za ta biyo mutane haƙƙinsu. Babu gwamnati tsayayya mai biya musu haƙƙinsu. Sai za ka ga wannan lokacin da aka je primaries ɗinsu na Abuja, duk 'yan takarar na kowa tashi a takin Buhari yake, dukansu. Ya fita wurin ma da fushi. Tukunna ma, tukunna. Ala tukunna. Sai radda ya sauka da ku gano wasu ɓarna. Na gaya muku.
A yanzu saboda yana kayi ne waɗansu suke rurrufa, za ku ji wasu abin da ya faru. Mu arewa mun cutu. Wallahi ko rufe boda da aka yi aka talauta arewa, wallahi ya isa ce ba za mu manta da wannan gwamnati ba. Aka rufe boda aka yi talauta arewa, an zo an buɗe ta a lokacin da ba ta da amfani, tattalin arzikinmu ya ruguje. Rufe bodan nan, in ka ji kuɗin da Lagos State ta samu na shiga na haraji, wallahi ko da ba ba su giran na Abuja ba, wallahi ya isa su riƙe kansu, wallahi ya isa su riƙe kansu. Kuma ɗan arewa musu wannan aikin, shugaba shi musu. Mu aka talauta mu, hanyoyin shigar mu aka rufe, yara dubbai suka rasa aiki shekara 3 ko ma 4. A da ƙarshe yanzu ka zo tafiya ka buɗe, lokacin da buɗe bai amfani, tattalin arzikin ya karye na arewa, tattalin arzikin mu ya karye, ya karye. To me ya wannan gwamnati ta yi mana? Okorocha, Rochas Okorocha, ai ya kalubalanta, ya ce ku 'yan arewa ku gaya mun abin da mutanen ku suka yi muku. Ba wanda ya ba shi amsa. No answer. Ya ce ku gaya mana abin da mutanen ku, ai Buhari yana ne ke faɗa, ce ku gaya mana me kuka yi. Ai da ya kamata wani ya tashi ya ce an yi wa arewa kaza, ya kamata ai, amma dukkan su ba wanda ya ba da amsa. Kuma yanzu wani kalubalance da yake fuskantar mu, waɗannan Hausawa mu musulmi da aka kashe, har yanzu ba wani gwamna a arewa da ya fito ya ce dole a bi kadunsu ko a biya diya ko a ba gwamnan da ya haka. Amma lokacin da aka zo kan maganar Deborah, wo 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 wo, kowa sai da ya buɗe ba kai, sai da suka mitin ma gwamnonin arewa ma gaba ɗaya suka yi condemning din abu. To me yasa ba ku yi mitin ko condemning din abu ba? Me yasa an kashe mutanen ku, ƴan uwan ku, me yasa ba ku yi ba? Ma Mai Mala Buni, wai kake Bunu, wai ko wai Bunu, ku fito ku yi mana, ku fito ku yi mana, ku yi condemning, ku ce waɗannan bayin Allah an zalunce su, ba su ci ba, ba su sha ba, suna a caban su, an bi su an yanka, an bi su an kashe. Me suka yi? Me suka yi? Kun yi? Wallahi mu babu, wallahi ana cutar mu, babu. Wallahi sai za ce muku dan arewa da ya gane cutansa da shugaban suke yi, kila ba zai iya fita ranar ce da jefa kuri'a ba. Dan ba kare maka muradunka ba, ba kare mana muradunmu ba. In an buge mu ba sa ji, ba ruwansu, in an kashe mu ba ruwansu, shikenan, shikenan. Kuma ku zo kuna ta kamfe a zaɓe ku, a zaɓe ku, a zaɓe ku, ku yi mana me? Ku yi mana me? Ku gina kanku? Sai za ga suka haukace lokacin primaries ɗin nan, suna ta kashe kuɗi miliyoyi ana sayan delegate saboda samu su kai madakun mulki, su ƙara cutan bayin Allah, su kai madakun mulki. Kaji ana sayan delegate miliyan 1, miliyan 2, miliyan 1, miliyan 2 ana sayan delegate. A lokacin da asibitocin ku ba magani, garuruwan ku babu tsaro, ruwan sha ya gagara, wutan lantarki ta gagara, hanyoyi ba su da kyau, kun zo kuna sayan delegate miliyan 1, miliyan 2, kuna sayan fom na takara miliyan 50, miliyan 100. Hau hau, ina ake wannan ba Najeriya ba? Ina ake wannan? Ina ake wannan? Makarantu ba kujerar zama, wasu ma sun yaye ruwa ya buge su. Akwai ƙauyen da wallahi suka ce in damuna ta zo sun rufe karatu kenan, dama gindin bishiya suke, ya ruwa ya kore su. Duk akwai yanzu irin wannan. To yanzu irin wannan maganan ne fa ba sa so mu faɗa, suke so su rufe bakin mu in ba ku gane ba. Ko ba irin ta ba ne maganar da sarakuna ba za su iya gaya musu ba saboda ma'aikatansu ne. To mu da za mu fito mu ba da rayuwarmu, mu ba da ranmu, shine suke so wai sai sun hana mu faɗa. Wallahi ƙarya kuke yi, wallahi ƙarya kuke yi. Yawwa, wadda ma rayuwansa yake cikin fasikanci, kullun rairaye da kaɗe-kaɗe da shaye-shaye da sata, baya jin tsoron mutuwa, sai mu da muke ga mun shirya, sai mu da muke ganin mun shirya, shine da mana barazana da kisa ko da ɗauri ko kaiwa wajen 'yan sanda. A wallahi kun yaudari kanku kai wannan tunanin, wallahi kun yaudari kanku. Yawwa, wallahi kun yaudari kanku. So arewa tana cikin musulmi, musulmi arewa yana cikin musiba, yana cikin bala'i. Me ya kamata mu yi? Muna cikin musiba, cikin bala'i, me ya kamata mu yi? Su dai waɗancan da suke zama a kudu, mun ce su dawo cikin yan uwansu, sun ki dawowa. Yanzu ka dubi mashinan da aka yi crushing ɗinsu, aka mutsuke su a Lagos, dubu nawa ne?
Kun san yawancin su na 'yan arewan mu ne, daga 'yan Nijar, 'yan arewa su ne aka ƙwace mashin din. Bayan an ƙwace, in aka kai shi gidan kurkuku da ke kwaci kansa ko wajen 'yan sanda, an ƙwace musu jari, an rufe su. Su kuma bini bini suka tafi can, saboda can ne suke da 'yanci, su dan samu kuɗi su je su yi zina da akwato. Wala abin da suke kenan, wasu su ma ba sa sallah, fasikai. Su samu kuɗi su je su yi zinace zinace, su ɗauko cututtuka su kawo matansu. Ko ba ka suke yi ba ne? Oh, to shikenan, shikenan. Da ku girbi abin da kuke shukawa, da ku girba. Yawwa. Wala yawancin su ba su da addini, wasu ma ba sa sallah. Ya wuni acaɓa je kai wa karuwa, ya wuni acaɓa je nemi akwato tar, kuma a kashe ka, an kashe banza. Ka yi batan bakatantan, ba tsuntsu ba tarko. Ka je ka ɗebo cutar AIDS ka kawo matarka ta gida wadda aka muku auren dangi. To yanzu an je an ƙwace mashin ɗin. To ba gani da me za ka dawo kuma? Me za ka tara? Allah ya sauwaka. Alaikum salam. Go ahead.
Malam, jiya jiya ɗin nan.
Jiya jiya.
Nake ganin wani bidiyo.
Wani bidiyo.
Shi ma a Lagos ne.
A Lagos ne ya faru.
Abin wai wani ɗan acaɓa ne ya bi one way.
Wannan acaɓa ne bi one way.
Sai su aka yi hatsari.
Aka yi hatsari.
Wani ya mutu.
Wani ya mutu.
Sun kona mashin ya fi 100.
Sun kona mashin ya fi 100, ni ma na Suka zo.
Mashinan da suka zo. Ko da a tare shi ne a kona.
A kona, to look at.
Me shi ya sha da kyar.
To ka duba rashin adalci na arnanci. Mutum ɗaya ya yi accident, mata ta mutu, kun bi duk mashin sama da 100 kun ƙona. Wace doka ne ta ba da wannan aiki? Wace doka ta ba da wannan? Laifin wani ya shafi wani? Mu a musulunci, wala taziru waziratun wuzra ukhra, wa an laysa lil insani illa ma sa'a, wa anna sa'yahu sawfa yura, summa yujzahu al jazaa al awfa. Allah ya ce ba abun da za a kama mutum da laifi sai wanda ya aikata single shi kadai. Laifin wani bai shafan wani. Kaga adalci na Allah, adalci na musulunci. Aikinka da kai da shi za a maka sakamako. Wani ba zai kashe wani ba, baka da hannu a zo a ɗora maka. Wani ba zai ɗauki dukiyan wani ba, baka da hannu a zo a ɗora maka. Musulunci ba wannan. Wallahi da ana wannan da duniya ta zauna lafiya. In mutum ya yi laifi a hukunta shi, wanda bai yi laifi ba a bashi. To ba a haka. Sai sa Allah ji kan Aminu Kano. Lokacin da ake masa cewa Najeriya ɓace take, ce masa ga yadda China take, sai ya ce to ai China babu Bayarbe, babu Inyamuri. Wannan abin da ya faɗa kenan, ce China akwai Inyamuri, akwai Bayarbe ne? Abin da Aminu Kano kenan ya faɗa. Yanzu ka je Malaysia, ka je Indonesia, ka je China, duk ƙasan da suke yanke hukuncin kisa akan an shiga musu da drug, kaga suwa ake kashewa? Inyamurai ne zuwa waɗannan ƙabilun, su ne. Su suka ɓata sunan Najeriya a ƙasashen waje saboda tsaban musibar neman kuɗi. Sai a kashe mutum 100 baka samu Hausa musulmi a Indonesia ko Malaysia an kashe shi ba. Yadda suka ɓata can, su suka ɓata Najeriya. Haka Aminu Kano ya yi gaskiya. Da aka tambaya aka ce ya ce ne ga su da yawa, ana ce mu Najeriya muna da yawa, mun ki gagara ci gaba. Ya ce in yawa ne ai ba mu kai China ba. Ya ce amma China akwai Bayarbe, akwai Bafila, akwai Inyamuri ne? Akwai. To yanzu muna fuskantar danjan Inyamurai, yanzu mu fara fuskantar na Yarbawa. Ba wani ɓoye ko dole mu faɗa. Dole, dole mu faɗa. Awa, dole mu faɗa. Ko mun ki mun so. Da muna musu kara, muna ɓoye sunan su Yarbawa. Yanzu mu faɗa fili, tunda abun kabilanci ne. Kun mana Ile Ife, kun mana Lagos, gashi kun mana Indo ko Ondo State, kuma duk cikin ku Yarbawa ba mai fito ya kalubalanci wannan, kun yi shiru, you keep silent. Sai an yi magana a 'yan uwanmu ne musulmi, 'yan uwan musulmi, ƙarya. In gaskiya ne ku musulmai da ba kabilanci yake damun ku ba, ku fito ku yi magana. Yarbawa, ku fito ku yi magana, ku ce ba ku yarda da abin da ake mana kudu ba. Amma in ba ku yi ba, wallahi mun yarda ku kabilanci ne addinin ku. Ko ba haka ba ne? Mu muna muku abin da mu yanzu da akwai da ya taɓa Bayarbe musulmi mu bashi? Akwai da ya taɓa? Dan me ku ba ku haka? Ba ku kare mu a can? Ƙaryan banza kawai, kuna munafurtar mu. Dama ana challenge ɗinku da munafurci. Dama ana challenge da munafurci. Kuma wannan shine real hypocrisy. Real hypocrisy. A kashe mu ba ku yi magana ba. At the same time ku zo ku ce musulmi dan uwan musulmi ne. Where is the brotherhood? Where is the brotherhood? Ina yan uwantakan yake? An mana a Lagos, Ile Ife an kashe.
Ga wanda an zo an kashe mutane ba su san hawa su sauka, kuma you keep silent, kun yi shiru abinku. Kuma daga baya ku za ku ci ai musulmi dan uwan musulmi ne. Hau ya da mu yadda. To yanzu kamar da na faɗa, kura ta kai bango. Dole dole mun ki mun so don mu kare mutuncin mu mai mun ɗauki mataki. Wannan shine gaskiyar magana. A wancan huɗu ba na faɗa, gashi na sake nanatawa, ko ta maka daɗi ko ba ta yi maka ba, haka take. Yawwa, yawwa. Don musulunci bai yarda da reni ba, ana reni ne. Shikenan yanzu idan masu hargiza ƙasar nan sun kai ma wani coci hari a kudu, shikenan duk aka ga dan arewa kashe kawai dan rashin adalci, ba kuma tabbatar da su bai suka ne suka kai harin ba, ba kuma tabbatar ba, haka kawai. Yanzu mu da muna irin naku, da mu ya mu ma da ana yaƙe-yaƙe lokacin da aka kashe Malam Jafar, aka kashe Albani, wala da muna yaƙe-yaƙe. Amma muka ce tunda ba mu sani ba, mun bar ma Allah, mun bar ma Allah, ko ba haka ba ne? To amma su kawai just abin nan kawai mene suspension kawai za su kashe ka. To sau nawa ne a ƙasar nan aka samu waɗansu sun kai hari ma coci, da aka bincika aka samu 'yan ƙabilan ne suka kai hari ma cocin? Sau nawa aka kai hari ma coci aka samu memba na cocin ne ya kai hari, kuma a lokacin an riga an kashe musulmi da yawa? Allah ya isa, Allah ya isa. Ko ya ku kuna kai kanku hari, kuma ku zo ku huce a kanmu, kuma gwamnati ta ƙi yin wani abu, a ce ana so a zauna lafiya a ƙasar nan. Sarakuna mu sun ja baki sun yi shiru. Allah ya shawaka. Malam Sagir, bismillah, go ahead. Wa alaikum salam. Lokaci yayi.
Shugabanninmu mun san matsalar da suke.
Shugabanninmu mun san matsalar da suke da shi.
Don haka ya kamata yanzu tun daga
Shugabanninmu na farko baka faɗi matsalar da take da shi ba, jahilci da rashin kishin addininsu. Wannan shine kawai matsalar su. Ba su san addinin ba kuma ba sa da kishinsa. Wannan shine gaskiyar magana. Ci gaba.
Don haka.
Don haka.
Nan gaba duk wanda yake son mu zaɓe shi.
Duk wanda gaba, duk wanda yake so mu zaɓe shi, sai ya zanto mai kare muradunmu, mu zauna da shi. A yi a rubuce zai kare muradunmu. In kuma bai kare muradunmu ba, kar ma sake fitowa takara. Wannan shine zai kare muradunmu. Ba don kar mu yi wata magana ce na yi wani kamfe ba ne. Akwai lokacin da na Ile Ife da aka kashe samu sama da 100 daga arewa, masu ɗan wani mukami na siyasa ko suka taɓa riƙe, mutum ɗaya ne ya je, ba tare da na ambaci sunansa ba, shi kaɗai ya je har ya kai musu taimako. Mutum ɗaya ne a arewa. Yanzu na ambace ku ce na masa kamfe ne, to ba shi nake so bayan ba shi tace manufata ba, amma dai kun riga kun san shi ko? Na ce muku ne lokacin yin magana kan 'yan takarar ne bai yi ba, bai yi ba, not now. Saboda haka ba da Sagir abin da kawai gaskiya ne. Na'am. Alaikum salam. Akwai abin da yake baka mamaki a tsakanin Inyamuri da Bayarbe.
Duk lokacin da suke buƙatar wani taimako,
Lokacin da suke buƙatar wani taimako na gaggawa,
sun sani ba cewa Malam Bahaushe da suke kashe,
Malam Bahaushe da suke kashewa, suke walakantawa, Shi ne dai mara agaji na gaggawa.
agaji na gaggawa.
Ka san shi Bahaushe musulmi komi ya ce Allah, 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 ko ba haka ba ne? Sai aka mai da shi kuma wawa, aka mai da shi gabo, aka mai da shi ga sorogo a baka bawo kakura, ko ba haka ba ne? Sai muka zama yawan mu gashi na walakance. Wai har wai Inyamuri da gaba ɗaya jihanku, state ɗinku bata kai Kano ba, wai ku ne masu kashe musulmi a can da sunan addini ko sunan kabilanci, in ban da haƙurinmu. Kuma gashi nan kun cika arewan da dukiyanku, economically duk yana hannunku, amma duk muna shiru. Amma duk bai kai haka ba, wai ku ne masu kashe mutanenmu, wai don jin haushin a raba ƙasa. To mu kan ƙasan da ba mun ce a raba ai, wannan shine ra'ayin mu, a raba ta. Mu kan ce muke a raba. Sarakunan mu ne da 'yan siyasa masu rijiyar mai a wurinku ba su a raba, amma mu da ba mu da rijiyar mai, da Allah gobe a raba ta. In za ku shigo wurin mu ku yi biza, in za mu je wurin ku ku yi biza, a raba ta. Me amfanin zaman ta ana kashe ka? Me amfanin baɗi ba rai? Me amfanin baɗi ba rai? Allah sauwaka. Wannan wulakanci ne ake mana. Allah ka tsare mu. Ka ce baka da sani.
Malam, abin da yake faruwa, mu akwai ƙarancin tirsasa shugabanni su bi mana wani haƙƙi. A ƙasar Yarbawa da Inyamurai ba haka su.
Ba haka suke ba.
Su idan wani abu ya faru wanda suke ganin ya kamata shugabanni su yi magana, ba su yi magana To wallahi ba sa bacci.
Ba su yi magana ba. Ba sa bacci.
A irin wa'innan wurare da ake ganin sako yake isa, a wajensu, shi ne suke magana.
yake isa a wajensu Shi ne.
Don dole da a tirsasa shugabanni su bi musu haƙƙinsu, in ba su ke sa ka ga mu namu yanzu da ka samu wani sarki in yana son yayi magana akan wani abu, to ɗari ɗari za a bugo masa a ce kai gwamnan ka fa, zai cire ka.
gwamnan ka fa Zai cire ka, sai shiru.
Sai shiru. Idan aka in ana ba maganar malamai kan mambarorin su duk mutattu ne. Amma abin da muke magana shine mu yanzu mu yan al'umma, wannan harkar hanyoyin social media da ake abun nan, shi ma akwai amfani da ake da shi wajen tirsasa mutane su yi magana.
Gaskiya ne.
Don zuwa gaba ana ganin ta wannan kafan shine ne samu a riƙa iya yin juyin juhari.
Dubi kwanan nan wani ya fito da mask a fiskansa, kun gan shi? Kuna jin waye wani mai mask ɗin? Wani mutum ne? Inyamuri ne, amma ya ji Hausa. Cewa yake bayan zaɓen na 2023 na in an gama shi, to kada wani mutum arewa ko ɗan Najeriya sa ran wai yana da gurin zama. Ya ce ku yi tanadin barin ƙasar nan, in Nijar za ku tafi, in ce za ku tafi, a fili ya faɗa. A to ai dama ni na daɗe ina hango wani, ai kafin ya faɗa na faɗa. Ya ce ka shirya kawai wurin gudu, ruwan wuta da yi. Amma kuma ai kaga ai jami'an tsaron sun so su gano shi, za su gano shi, a san da wa yake murya, da bakin wa yake murya, inda suna da intelligent, gano na ai mai sauƙi ne. Za a bi ta wayan da ya amfani da ita da ya watsa shi, da ma gashi nan babu barazana karara ma harkar tsaro karara ga ta nan ba kwane-kwane. Wato su yanzu abin da suke so shi yana nuna cewa in ana son ƙasar ta zauna lafiya to a zaɓi Peter Obi. Dan sun yi barazana suka ce duk wani inyamurin da ya karɓi wani abin da ake ce masa running mate, wato mataimaki, to za su kashe shi. Ba su yadda duk wani Ibo ya karɓi wani mataimakin shugaban ƙasa ba, kawai sai dai a basu. Bayan wannan basu da wani zaɓi, ba wani zaɓi. Da haka yana nuna cewa ko a zaɓi Peter Obi ko ƙasar ta rikice. Kai ba su ba, kun ga waɗannan Yarbawa, kun ga waɗannan Yarbawa, wallahi su ma suna da. Kaga Tinubu, kaga Tinubu, in ba a zaɓe shi ba, billahi allazi la gaya maka ba za a zauna da su lafiya ba. Su da suka tona ma suka ga ruwa, ai sun tona sun ga ruwa. Wa ya kawo Obasanjo? Ba tukuicin wani aka ba su bane June 12, ko ba shi bane? Lokacin da Abiola ya ci zaɓe, Babangida ya hana shi, suka dinga zanga-zanga a ƙasar nan har abin ya zama yayi June 12, har ma wannan shugaban ya zo ya mai da June 12 ta zama ranar biki, ko ba haka bane Buhari? To tunda sun tona sun ga ruwa, wallahi tallahi yanzu ma in ba a biyo Tinubu ba, ba za mu taɓa zama da su lafiya ba. Saboda sun tona sun ga ruwa, sun ɓaye sun ga ƙwaya, sun ci albarkacin June 12 da sanmu da ƙinmu. Su Babangida suka tilasta a zaɓi Obasanjo, don lokacin aka hana musulmin arewa kaf fitowa, aka bar Obasanjo da shi da Falae, dole aka zaɓi Obasanjo. To sun tauna, sun buɗe sun ga ruwa, sun kwaye sun ga ƙwaya, shikenan yanzu. Kuma shi kansa maganganun da Tinubun ya yi kafin a zaɓe shi ɗin, ba ku ji maganganun da ya ba ne? Ai duk mai hankali ya san inda aka fuskanta. To su yanzu a ƙabilance sun ci nasara, an zaɓe shi a firamare. Kiristoci kuma da suka tsaye da Osinbajo kan ne ta tsaye da shi, to su yanzu sun yi ɓatan bakatantan, ba tsuntsu ba tarko. Kaga jarrabawan da Allah ya musu. Duk 'yan takarar in ban da Obi, su kuma su ma da ci shugaban kasa ne, Peter Obi sai ci shugaban kasa ne, shugaban ƙasar Enugu, Anambra State. Allah ya jarrabe su, sun daɗe suna yekuwa cewa Najeriya ta Jesus ne, su ce suna majority kuma dole a cikin shugaban kasa zai fito. To yanzu an tashi ba tsuntsu ba tarko, ba su ɗan takara ɗaya. To sai yayi kuma wallahi mu arewa Allah ya yi mana arziki da albarka da komai. Matsalar da muka samu rashin shugabanci, shugabanci ne bamu da shi. Amma duk abin da Allah yake wa ɗan adam, wallahi Allah ya mana. Duk abin da Allah yake wa ɗan adam, Allah ya mana. In ma'adanai ne muna da shi, in ƙasar noma ne muna da shi, in wurin kiyo ne muna da shi, in faɗin ƙasa ne na yalwa duk muna da shi, in jeji ne muna da shi. Komai Allah ya mana. Amma abin da muka rasa shugabanci, no leadership, no leadership shine kawai muka rasa. Yawwa, shine kawai muka rasa. Allah ya sauwaka. Ina ga to malam time.
To, da akwai wani sako guda da nake so in isar. Isar? Akwai wani matashin ɗan siyasa, sako ya ishe masa, kuma ku ji ku zama shaida. Matashi ne yana da future a gaba, amma na ga waɗansu wawaye waɗanda sun ga yau ba su ga jiya ba, ba su kuma san siyasa ba, suna so su kai shi su baro. Suna so su kai shi su baro. To in za ka yi shawara, ka nemi waɗanda suka san jiya, suka san yau. Yaro ko ya hau dutse ba zai hango abin da babba yana zaune ya hango ba. Kar ka yadda ka yi wannan kuskuren da ka yi nadama a lokacin da nadama ba za ta maka amfani ba. Ka samu mashawarta masu duba gabas, yamma, kudu, arewa, sun san jiya, sun san shekaran jiya, sun san yau. Ka kuma san yanayin ƙasar da kake. Wannan sako ne zuwa gare ka. Shi wanda nake ya sani. Iyakarta kenan, bakinta kenan. Iyakarta kenan. Iyakarta kenan. Awa. To, kai ne na ƙarshe. Alaikum salam.
Malam, Allah saka mana kai.
Amin, amin.
Malam, maganganun da kai masu ma'ana.
Eh, masu amana, eh.
Gaskiya malam, ba za ta ba haka ba. Saboda wallahi malam, kamar yadda ka faɗa, tura ta kai bango din ta kai.
Tura ta kai bango. Wai Laraba suna cewa balaga sailu zuba, ƙura ta kai bango kenan.
In dai har gwamnoninmu,
Gwamnoninmu da wakilanmu ba za su tsare mana muradunmu da haƙƙinmu ba.
ba za su tsare mana, Wallahi malam, duk lokacin da aka ce al'umma suka riga suka fusata.
Suka fusata. Idan ai dubi, ai idan al'umma arewa suka fusata, ai ƙasar ta tashi. Ka tuna guguwan 'yan sanda ta taso a arewa ba ta shiga ba. Arewa ta shiga ba. Da arewa ta shiga, da an gama. To Allah ya sa aka samu malamai masu tunani, masu hangen nesa, aka saka mu abun ruwa. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Da ke kuma su masu ji ne suka yi haƙuri. Amma wallahi da arewa ta amsa, da wannan gwamnatin ma babu ita yanzu. Wallahi da babu ita. Yawa, da babu ita. To amma kaga alhamdulillahi, duk wani hayaniya arewa ba ta amsawa. Amma kar a kai lokacin da za ta amsa. Kada fa a kai, kada a kai, kada a kai. Yawa, don ka kiyayi reaction na mai haƙuri. Mai da martanin mai haƙuri bai da kyau. Wannan shine gaskiyar magana. Yare muna da haƙuri kuma a ci gaba da haƙurin. Amma dai addinin mu bai yarda da reni da wulaƙanci ba. Yawa. Domin aka buge ka ɗaya a fiskanka, baka rama ba, biyu baka rama ba, uku baka rama ba, to na huɗu sunanka jaki. Ba haƙuri ba ne, ya zama jakanci. Yawa, Allah ya sauwaka. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معاشر المسلمين، إن الإسلام لا يرضى بالعصبية ولا بالقبلية ولا بالقومية ولا بالظلم. دين الإسلام دين العدل، دين الإنصاف. دين العدل، دين الإنصاف، ودين الحق. الظلم ليس في شيء من دين الإسلام، والتعصب ليس من دين الإسلام، والقبلية ليس من دين الإسلام، والقومية ليست من دين الإسلام بشيء. الإنصاف والعدل هو الإسلام بعد. الإسلام والعدل والنظر والتفكر وأخذ الأشياء بعين الاعتبار هو الإسلام، هو الإسلام. لذا قال الله تعالى: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى ولا تزر وازرة wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Ya ayyuhal ladhina amanu la yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Al-insaf, laula al-insaf wa laula al-adl la yahjumuna ahad thumma natrukuhu. La, la yumkin abadan, la yumkin. Walakin kam hujimna wa kam qutilna mirar bila adad, miraran wa kasiran. Ahli Yoruba, nahnu na'lam inna fikum muslimun kathirun, walakin limadha nuqtal indakum wala tuharrikuna sakina?